Kaga a nan wajen wato yana daɗa fito da girman shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ta nan ne za ka fahimci cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala wato irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake so haka Allah yake yi. Kaga sai ya ce falan walliyannaka qiblatan tarbaha. Abin da zai daɗa tabbatar ma da wannan shine kaga hadisin da Muslim ya fitar, hadisin Abu Talha, yake cewa kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito zuwa gare mu, wal bushra fi wajhihi, ya ce yana farin ciki, ga farin ciki yana bayyana a fuskarsa. Faqala, sai ya ce atanil malaku, ya ce wani mala'ika ne ya zo mu. Faqala ya Muhammad, amma yurdika, yanzu ba za ka gamsu ba, ba za ka so ba, ba zai yadda da kai ba, Allah yi salli alaika ahadun illa sallaita alaihi ashara. Allah ya ce duk wanda ya ma salati ɗaya zan masa 10. Kaga kamar ana so manzon Allah ya yarda da haka tukunna. Shi yasa kullum muke faɗa, shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala zaka ga hatta a cikin al'amurka sai ga nassosi suna nunawa Ubangiji yana yi ma saboda annabi, ko kuma yana yi don yardar manzon Allah. Shi ne kaga hadisin sai da Aisha wanda za ga shugaba sallallahu alaihi take cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam lokacin da wannan aya ta sauka, turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha'u, sai ta ce ya rasulullah ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka. Ta ce ya rasulullah ina ganin ubangijin nan naka wato garaje yake cikin abin da kake so, irin yadda kake so haka yake yi. Ko kuma ka ji a cikin hadisi Imam Bukhari mazala ina cewa inna Allaha tajawaza li an ummati ma waswasat suduruha. Ubangiji yana yin rangwame, yewa al'umma rangwame li saboda ni, abin da dukkanin wato kiradan suke musu wasu wasi, to Allah sai musu rangwame li saboda ni, in ji annabi, saboda annabi. To haka kuma za ga in dai muminai ne, to za ga su ma suna yi saboda annabi, saboda as-salaf salih, sahabban manzon Allah, za ga aikinsu su ma suna yi saboda annabi ne. Saboda ai yi saboda annabi shine yi saboda Allah. Shine sanda aka dawo daga Hunainu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbansa, bayan cewa su Hawazin wasu daga ciki sun tuba sun dawo, suke nemi afuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya ce to shikenan, a cikin ganimar ku, dukiyarku ko kuma dabbobi za a dawo muku, ko jama'a ku da aka kama za a jawo muku da ɗaya daga ciki. Manzo Allah sai tattara sahabbansa yana gaya musu. A cikin nassin hadisin Bukhari sai suka ce ɗayyabna zalika li rasulillahi lahum, mun halatta musu haka din, mun yadda za mu ba su li rasulillahi, ai li ajli rasulillahi, saboda annabi. Suka ce saboda manzon Allah mun halatta musu. Kuma za ga sahabbai so da yawa suna kawo hadiya gurin manzon Allah dan me? Dan neman yardar annabi. Shine kanan nasu ya taharrauna bi hadayahum ayyama Aishata yabtaduna bi zalika mardatu rasulillahi. Sahabbai sun kasance suna kawo hadiya gurin manzon Allah dan me? Dan su nemi yardar annabi. Kai ma duk abin da za ka yi, ko za ka ba da sadaka, ko za ka wani alheri, ni dan neman yardar manzon Allah, yi saboda annabi shine haƙiƙar yi saboda Allah. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, haka Ubangiji ya faɗa, in kanu muminina. Yawa shine zaka ga wato su can salaf wato ba sa rabi tsakanin yin aiki saboda Allah ko saboda annabi. Yi saboda annabi shine yi saboda Allah, yi saboda Allah yi shine saboda annabi. Yanzu baka ga wani Ka'ab bin Malik ba, lokacin da aka karɓi tubansa da ya zo me ya ce? Cewa ya ce inna min taubati an khala'a mali sadaqatin ilallahi wa rasulihi. Ni tuban da zan yi wa Allah ga baki ɗayan dukiyata zan bayar da ita sadaka gurin Allah da manzon Allah.
Shi sa yan uwa, mu tsaya mu dinga kula akan wato girman lamarin annabi, yadda Allah yake girmama manzon Allah, mu ma mu kai mutuƙa gurin girmama annabi. Da yi saboda annabi shine haƙiƙar yi saboda Allah. Na'am, to mu je.